Ga dalilan da suka sanya kotu ta bada izini ko kuma umarni na kama tsohuwar minista Sadiya Faruk. Wata kotu a birnin tarayyar Abuja ta ba da izini a ranar Alhamis ɗin da ta gabata na kama tsohuwar minista wadda ta riƙe ministan jin kai a zamanin mulkin tsohon shugaban Najeriya marigayi Muhammadu Buhari, wato dai Sadiya Faruk. Inda kotun ta baiwa hukuma mai yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ta EFCC dama da izinin kama Sadiya Faruk bayan zaman kotun da ya gudana. Bisa zargin da hukumar ta EFCC take yi wa Sadiya Faruk na wawure aƙalla sama da dala miliyan 1, wato dai dala miliyan 1.3, da kuma kuɗaɗe a naira har naira miliyan 746 waɗanda hukumar ta EFCC take zargin Sadiya Faruk a kansu. Inda kotun ta ba da izini ba iya ita kaɗai ba, har da sakataren ma'aikatar ta tun a wancan lokacin, wato Bashir Nura, dukkaninsu kotu ta ba da umarnin hukumar ta kai musu cafka. Wannan kuma ya biyo bayan zaman kotun da ya gudana a ranar Alhamis ɗin nan, wanda kuma dukkanin mutane biyun da ake zargi ba su samu damar halartar zaman kotun ba. Sai dai lauyoyin Sadiya Faruk sun roƙi kotu da ta ba su wata damar ta kuma yi musu afuwa na rashin bayyanar ita wacce ake zargi Sadiya Faruk a gaban kotu bisa uzuri na rashin lafiya da take ciki. Sai dai kuma kotun sam bata amince da wannan buƙata ba, inda ta ba da wancan izini ga hukumar ta EFCC ta kai musu wawura ta cafke su. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.